Da lahirar shi. Malam ba cikawa zan yi da surutu ba. Mashkuran wa ma'jura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ما يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayaka a karo na biyu, ‘yan uwana matasa, ko ba matasan bane ba, akwai 'yan dattijai ne yau. Ina mana sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ɗan uwa Malam Abubakar As-Siddiq ya gabatar, a wannan lacca ba baƙuwa ba ce ba gare mu, ɗori ne akan abin da aka fara, kuma a wannan silsila ta ɗan uwana matashi, wannan shine zaman mu na ƙarshe. Sai dai kamar da na faɗa, ba ita ce ƙarshe ɗin ba. Ka san kaga wata sura ana shiga sabuwar sura. A ƙarshe bayan mun ji lacca zan gaya mana kuma a sabon wato series da za mu buɗe, wanda shi ɗan uwana matashi plus ne. Ina fatan mun gane, wato da ƙari. A wannan lacca, kamar da duk wanda ya saurare ta tun daga ta ɗaya har zuwa wacce za a yi ta a yau, ya san ba wani abu ne ba face ƙoƙari na zaburar da matasa musulmi a kan su mai da hankulansu su amfani rayuwarsu kuma su amfani lokacinsu, sannan su yi tunani mai tsayi game da wace baiwa Allah ya ba su, kuma ya za a yi su ci moriyar baiwarsu kuma su bunƙasa ta, ta yadda rayuwarsu su a karan kansu za ta yi musu amfani, kuma rayuwar wanda suke tare da su cikin al'umma ita ma za ta yi musu amfani. A masadir da aka duba wajen yin wannan lacca, wasu a lokacin da ake lacca ina ambatansu, sai dai babu wani abu da ya zama shine ginshiƙi da aka tattaro wannan duk wato mada ta wannan lacca ga baki ɗayanta guda bakwai, wato sama da abin da ya wuce Alƙur'ani mai girma. Ina fatan mu gane. Shi yasa ma za mu ga cewa da yawa bayan na gabatar da wata gaba, kuma nakan bi ta da wata aya ta Alƙur'ani wacce za ta ƙara ɗaure ta kuma ta ƙara tabbatar da wannan ma'ana. Saboda yawanci mukan yi wa Ƙur'ani wato irin karatun nan wanda yake na ɗan sama-sama, amma idan mutum ya zurfafa tunaninsa, ya yi zurfaffen nazari, zai ga cewa Alƙur'ani mai girma waraka ne. Babu wani abu da za a zo da shi a duniya ta ilimi face an samu wani burbushi na haske na Alƙur'ani da ya gabaci wannan. Allah ta'ala ya datar da mu. Kamar da na ambata, a wannan cibiya ta mu ta Azzaman Foundation for Islamic Affairs and Human Development, cibiya ce wacce muka assasa ta. Babban abin da yake gabanmu, kamar da na san waɗanda suke bibiyan mu ta shafin sadarwa suka gani, abu ne wanda ya shafi wato ya za a yi mu toshe wani gurbi da muka tarar a cikin al'ummarmu. Ita da'awa da kake ganinta mataki-mataki ce, kuma ƙofa-ƙofa ce, kuma kowa akwai ƙofar da zai tare. So muna sa rai insha Allahu rabbi ƙofar abin da ya shafi matasa da ɗora su akan abin da yake nagari ta kowace irin hanya, kama daga yin abin da ya shafi huɗba, yin abin da ya shafi lacca, da wallafa littafi da rubuce-rubuce na takarda wanda ake gani, da kuma wanda ya shafi midiya, da duk irin nau'ikan wannan ayyuka wanda muna yin su. Kuma a yanzu alhamdulillah akwai littattafa da muke kan aikin wallafa su.
Wasu za su zo a yaren Hausa, wasu za su zo a yaren Larabci, wasu kuma za su zo a yaren Turanci, kuma nau'i nau'i, babi babi. Wannan duk ba wani abu ne ba face duk cike gurbi da muka tarar akwai shi. Sannan wannan cibiya tamu akwai abubuwa da yawa da muke so mu yi a ƙarƙashi, wanda alhamdulillah dama a kansu muke raddi ga abin da duk ya shafi miyagun aƙidu na zamani, kama daga waɗanda yake boko aƙidanci, kama daga abin da ya shafi ilhadi, kama daga abin da ya shafi feminism da makamantar ire-iren wayannan sababbin ideas and ideology din. To wannan cibiya tamu muna yin bincike da nazari domin tabbatar da cewa mun gano wannan kuskure ko ba daidai ba da yake cikin wannan tafiya, don mu kare matasa daga fada cikin rami. Kuma alhamdulillah, a yanzu cikin wannan aiki namu mun yi nasara mai yawa, inda za mu ambaci nasarorin da aka zaka muka samu daga wannan tafiya zuwa yanzu, to da su karan kansu sun isa a yi muhadara a kansu. To ba wannan ne mahalli ba. Allah muke roƙo ya datar da mu, Allah kuma ya sa dan shi muke, Allah ya ƙarfafe mu da ƙarfinsa. A nukuda ta farko yau da za mu buɗe wannan muhadara a kai yau, muhadarar ta mutum da ƙarshe ne, ina fatan mu gane. Akwai babi guda ɗaya da zai magana a kansa, sai kuma shawarwari guda 10, wanda wa'innan shawarwari guda 10 zaɓo su ne cikin mafi kyan abin da na gani ko na karanta akan abubuwan da za su iya sa mutum ya yi wa rayuwarsa tanadi mai kyau. Ina fatan mun gane, tare da misalansu kuma da yadda suke. Babu na farko da za mu yi magana a kai shine abin da na kira shi da new mission in life, wato lokacin da mutum ya samu sabon wani ƙudiri ko wata manufa da yake so ya cimma a rayuwarsa, to requires new version of you. Wannan manufar to tana tilasta maka ko kuma za ta sa ka zamto ka canja daga mutumin da a da kake a kansa. Ina fatan mun gane mai wannan magana take nufi. Shine duk lokacin da ya kasance ga wani abu sabo za ka shigar da shi cikin kundin rayuwarka wanda a da ba a kansa kake ba kuma ba a irinsa kake ba. So a yanzu wannan abin da za ka shigar da shi cikin rayuwarka, in har kana so ka yi nasara wajen cin masa, to sai ka canza kai ma karan kanka a yadda da kake. Idan ba ka yi wannan aikin ba, to magana ta gaskiya babu inda za ka je, kuma kana nan guri guda. Bara in ba mu misali da abu biyu. Zan ba mu misali da ɗalibin da zai haddace Alƙur'ani, sai kuma in ba mu misali da Annabi Musa alaihi salam, sai kuma in cike mana misali na uku da fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai ku biyo ni don ku sha labari. Ina fatan mun gane. Abin da wannan magana take nufi shine ɗalibi ne yake so ya haddace Alƙur'ani. To wannan yana nufin sabon al'amari ya shiga masa rayuwarsa. Me sabon al'amarin? Shine hadda Alƙur'ani. To yanzu abin da ake nufi a wannan magana shine wannan ƙudiri da yake so ya cimma na haddace Ƙur'ani shine new mission in life ɗin. Ma'ana sabon abu da ba a kansa yake ba, yanzu ne zai yi. To wannan abin da zai yi requires new version nasa, yana buƙatar sai mutum ya canza ga baki ɗaya. Shine kai abu uku. Abu na farko, idan da baka zuwa makarantar Alƙur'ani ko baka da malamin Ƙur'ani, yanzu sai ka me kenan? Sai ka je ka same shi. In ba haka ba kuwa za ka haddace Ƙur'ani da me? Da kusakurai, wanda sai ka zo kana ta tayi ka ji ana uzubillahi uzubillahi, sai ka ɗauka tuni ake maka a sallah na kuma ana nufin me? Ba daidai kake yi ba. Kaga wannan abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, wannan yana nufin wato schedules naka na yau da kullun da kake a kansu, to su ma sai ka me? Sai ka canza su. Shine sai ka tashi sai ka je gurin waɗanda suke sun haddace Alƙur'ani kafin ka, sai ka tambaye su suya suka yi suka haddace Ƙur'ani. Saboda haka sai ka tsara lokacinsu, sai ka ji yadda suka tsara lokacinsu, ka yi lissafi kullum awa nawa suke ba Alƙur'ani. To kai kuma sai ka dawo ka kalli wannan awoyi naka, ka kalli kanka, kai kuma sai ka samar da wannan awoyin kai ma a cikin rayuwarka. Kuna gane misalin? Saboda haka misali kamar idan ya ce maka yana tashi tun ƙarfe 3 na dare ya fara sabuwar hadda, sannan bayan sallar asuba ya yi dandakar sabuwar wannan tsohuwar tilawa.
Ina fatan mun gane. Sannan kafin ya kwanta bacci da daddare, abin da ya haddace a wani rana yana ƙiyamun laili da shi. To kaga ke yi da kake so ka haddace Qur'ani, mai zuwa gidan kallo, mai kwana kana fim, ina fatan mun gane, mai kwana kana chatting, wannan shine old version of you. Ina fatan mun gane, wannan old version ne. To yanzu tunda hadda ta shiga cikin me kenan, cikin rayuwarka, to wancan system ɗin da kake a kansa na da na rayuwarka, kwana chatting, kwana kallo, zuwa gidan kallo, ina fatan mun gane, da yawace yawace marasa dalili, yanzu sai sun me kenan, sai sun fita. Ma'ana idan baka cire wa'annan abubuwan ba, to kullum haddaka za ta zama labarin gizo da me da ƙoƙi, babu inda za ka je. Saboda haka sai ka fara hadda ta targaɗe, wata ta karaya, wata ma karaya ta hadda jini. Ina fatan mun gane. Sai kuma an zo ana ya aka yi haka, sai ya ce wallahi ai mu Allah bai da rabon mu ba. Ina fatan mun gane. Kuma wallahi da rabansa. Me matsalar shine ya kasa gane wannan fiqhun da muke magana a kansa, shine new mission in life requires new version of you. Duk lokacin da zaka yi wani abu sabo a rayuwarka wanda baka taɓa yi ba, to sai ka koma mutumin da baka taɓa zama ba a baya. Ina fatan kun gane. To saboda haka matashi sai ya fahimci wannan. Haka nan idan a babi ne na koyon yare, shi ma sai ka yi wannan. In a babi ne na koyon sabo wata sana'a, sai ka yi wannan. In a babi ne na fita aiki, sai ka yi wannan. Idan jami'a ka fara zuwa da kwaleji, sai ka yi wannan. In ko ba haka ba, zai zamto kullum ana barin ka me? Ana barin ka a baya. Za ga ɗalibi wai yana karatu a jami'a, amma kafin jami'a rayuwar da yake yi kafin jami'a, kuma bayan ya shiga jami'a irin wani rayuwa yake yi, bai canza komai ba. Ya za a iya ga kyakkyawan sakamako? Ba zai gani ba. Saboda haka kafin jami'a baya karatu daidai da na awa ɗaya, kuma wai gashi yanzu yana jami'a kuma baya karatu daidai da na me, na awa ɗayan ko sama da haka. Sai an yi jarraba ya faɗi, sai ya ce malamin ya me, ya tsane ni. Kuma wa ya tsani wani? Shi ya tsani kansa. Ina fatan mun gane, shi ya tsani kansa. To saboda haka wannan gaba muhimmiya ce, hatta a babubbuka na kasuwanci da sana'o'i, yana ga cikin abin da yake ƙasar mutane. Sai sun kassara, sai su dinga cewa baki aka yi musu ko asiri aka yi musu, kuma babu wanda ya musu asiri. Waye su suka yi kansu ne asiri da mummunan aikinsu. Misali a ce wani aiki ne aka ɗauke ka, aka ce ƙarfe 6 na safe za ka dinga fitowa wannan aiki. To yanzu wannan yana nufin kenan jadawalinka na dare sai ka me kenan, sai ka gyara shi. Saboda haka in za ka dawo kwanciyar ƙarfe 9 ka dawo, in ma bayan isha za ka dawo ka dawo. Amma sai aka ɗauke ka aikin da ake so ka me, ka je ƙarfe 6, sai ka koma kwanciya ƙarfe 12 ko ƙarfe 1, sai wajen ƙarfe 6:30 ko 7 idan ka yana muci muci yayi ja, sannan za ka je. Kana yin sati 2 a wurin aiki, mai yin aikin ya ce ya me, ya kore ka, sai ka tafi gurin malamin tsubbu. Wallahi fa an sa ka me a gaba, kwanan nan na samu aiki har an me, har an kore ni. Shi kuma dama malamin tsubbu irin ku yake jira. Ina fatan kun gane, saboda ku ne jarinsa, shi ku ne kasuwancinka. Sai ya ce faɗa mini da waye da waye yake hararka in zaka fita. Ina fatan mun gane. Sai ka ce da Mudi mai shayi, ina fatan mun gane, da Sale mai tumatir, da Yakubu mai rake, ina fatan mun gane. Wa'annan ba sa shiri da ni, ɗayan ma kullum haka yake hararata. Sai ya ce to su ne, ina fatan mun gane. Sai ya ce kawo 4,000, kawo 5,000. Kaga aikin da ka fara ko albashin farko baka ɗauka ba, yanzu ɗan tarin da kai da adashi an me, an sace maka. Waye sa aka sace maka? Kai ka sa kanka. So saboda haka wannan shine abin da muke so matasa su gane. Saboda haka in ka shiga sabon mission a rayuwarka sai ka canza kanka. Yanzu ka gana a nan irin rayuwar da nake yi a da shekara 10 baya ba ita nake yi yanzu ba. Jadawali na ya canza, abokanai na sun canza, inda nake zuwa da inda bana zuwa duk sun canza. Ina fatan mun gane. Da muna yara duna yan kuci kuci muna zama a bakin layi mu yi hira da abokanai. To yanzu ma abokanan karatun naka ma da zaka hirar da su ka neme su ka rasa. Saboda yanzu duk abubuwa sun shiga cikin jadawali da munasabat. To yanzu da za a ce yau ka sauka daga wannan tsarin da kake ka koma irin wancan tsarin na baya, to abin da kake iya producing ko producting a yanzu a nan gaba za ka iya ba da shi ba. Kuna gane wannan? Wannan misalin ɗaya kenan. Sai misali na biyu da na yi muku alkawari shine misalin Annabi Musa. Allah ya ƙara yadda a gare shi. Annabi Musa bawan Allah, lokacin da Allah ya turo shi ya zuwa ga Fir'auna, to shi yanzu ba ma matsalar ta Fir'auna ba ne, duk da shi kansa Fir'auna matsala ce da karan kansa, yana fatan mun gane ko ba haka ba ne ba. Fir'auna matsala ce da karan kansa. To amma shi yanzu Annabi Musa bayan da Allah ya turo shi zuwa ga Fir'auna, Ya san ya sami me kenan? New mission in life. Shine yanzu sunansa me? Sunansa Annabi Manzo. Da kuma sunansa Musa kawai. Ina fatan mun gane. Musa tsura. Yanzu ya zama me? Annabi Musa ko Manzo Musa. Yanzu sabon al'amari ya shigo ko bai shigo ba? Sai ya shigo. Sai Annabi Musa ya kalla aikin da aka bashi da inda ake so ya je, shine Fir'auna da farko a saita masa layi, Banu Isra'il a 'yanta su, sannan kuma uwa uba ya ga tabbatar cewa a Misira ana bautar Allah Maɗaukakin Sarki. Ya san wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Sai Annabi Musa sai ya kalli kansa, sai yake ga wa Ubangiji, sai ya ce wa yadiqu sadri wala yantaliqu lisani fa arsil ila Harun wa lahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun. Wannan yana faɗar personal incapabilities nasa, abin da ya sani wanda me ba zai iya yi su ba. Sai ya ce ya Ubangiji, wa yaduqu sadri wala yantaliqu lisani, harshe na kuntataccen harshe ne, baya iya yin bayani na fasaha yadda ya kamata. Kuma me sai ya ce me? Wala yantaliqu lisani, sannan harshe na ba zai iya isar da saƙon da nake so na yi ba. Sai ya nuna ga ɗan uwansa ya fi cancanta, wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan, ga ɗan uwana Annabi Harun shi ya fi ni zama mai fasahar harshe. Ma'ana yana nuna cewa wannan aikin to shi requirement da ake nema ɗan uwansa Harun ya shiga. To sai ka ce ita annabta ba ijtihadin ɗan adam ba ne. Ina fatan mun gane. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Shi Allah shi yake zaɓa. Saboda haka inda annabta ijtihadi ne, yin sallaka ne da kaza da kaza zai maka, to da sai a turo Harun ba Annabi Musa ba. Saboda haka shi yasa sai ya ce fa arsil ila Harun, Allah tura manzancin nan da annabta zuwa ga Annabi Musa. Kaga wannan zuwa ga Annabi Harun, kaga wannan matsalar sa kenan ko? Sai kuma ya faɗi wata matsalar da aka ja masa ita. Ina fatan mun gane. Shine walahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun. Kuma ina da laifi da na yi musu, ina jin tsoron za su kashe ni. Duk wa'annan matsaloli ne ko? To sai Allah ya sanya masa ilhama. Ilhamar shine Allah ya sa masa jin ya roƙi Allah matsalolin a yaye musu. Kaga yanzu ya zama new version of him. Ina fatan mun gane. Sai ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu. An yi ko ba a yi ba? Yanzu an zama ya kai version ɗin da ake so ya je. Ina fatan mun gane. Yau sai gashi yanzu Annabi Musa an tafi fada. Matsala harshe an me an tafi da ita. Kuntataccen ƙirji wanda ba zai baka kalmomi da baka vocabularies da zaka bayani ba, ita ma wannan matsalar me an tafi da ita. Tsoron za a kama shi kaza kaza, duk yanzu an gama wannan. Yanzu kaga Annabi Musa ya zama updated kenan, ba haka ba ne ba? To shi kenan sai kai tsaye, ina fatan mun gane, aka yi fadar Fir'auna. Ina fatan mun gane, aka je wurin Fir'auna za a yi masa wa'azi. Hal ataka hadisu Musa iz nada rabbahu bil wadi al muqaddas tuwa idhhab ila fir'auna innahu tagha. Da ya je me ya ce? Fa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha fa arahu al ayata al kubra. Me shi kuma? Fa kazzaba wa asa thumma adbara yas'a fa hashara fanada. Ina fatan mun gane. Yanzu ya zartar da aikin ko bai zartar ba? Me dalili? Shine Annabi Musa ya zama updated. Ina fatan mun gane. Wa'ancan matsatsalin na baya sai ya kalli kansa, sai an ya roƙi Allah, sai Allah ya magance. Yanzu kuma aikin da aka bashi sai ya yi shi. To yanzu kenan inda ba a magance wannan matsalolin ba za a kai ga wannan abin? Ba za a kai ba. To wannan shine abin da muke so matasa su. Saboda haka duk lokacin da aka ce yau ga ka an baka kaza ko an baka ofishi kaza ko za ka nemi kaza, to tun kafin lokacin fara shirya kanka yadda za ka yi daidai da wannan matsayin ko daidai da wannan abin da ya zo. In ba haka kai ba, to ita damar ko abin yana gaban ka zai zo ya wuce ta kanka, babu yadda za ka yi da shi. Ina fatan mun gane. Yanzu kamar misali a ce mutumin da yake so ya zama ɗan siyasa, ai siyasa ba wani abu ne ba da za ka ce wai cikin ruwan sauƙi ake shiga. Ko da ke dai a Najeriya in ka samu ruwan kuɗi za ka iya shiga cikin ruwan sauƙi, amma a haƙiƙanin haƙiƙa, a inda wanda suka san ciwon kansu suke sama da mu, siyasa ba wani abu ne kawai wai da rana ɗaya za a ganka ka bullo ka rarraba wa mutane kuɗi da abinci kawai sai su zaɓe ka. Ba haka ake yi ba. Yana buƙatar Wato sai mutum ya yi wata al'umma hidima mai dogon tarihi, sai ya zamto kana da shekaru kamar 10 ko 20 ko sama da haka kafin mulki, kana hidimtawa al'umma ko da abin da Allah ya baka ko da matsayin da ka riƙe kafin wannan. Sannan sai ya zamto ka iya bayani, ba shugaban da zai dinga zuwa yana a tsallake nan ko yawa, ka san tracking ake yi yanzu. Yawa, to kai ya zamto kafin mu tashi, an gane ko? To saboda haka kai ya zamto ya kasance wato kai ya kasance wanda zai yi wannan nema matsayi na mukami na siyasa bai je ya kalla ba cewa idan mutum yana so ya zama politician, menene requirements da ake nema domin ka zama ɗan siyasa? Na farko, kaza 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 kaza, baka da su yanzu, fara yin aiki akan yadda za a yi kame ka cimma wa'annan matsayi. Karanta tarihi na waɗanda suke su 'yan siyasa ne, ko na gida ko na waje. Karanta kaje da suka yi rayuwarsu, ya suka shiga siyasa, me suka yi warware ta, wani irin ƙalubale da ƙalubale suka fuskanta a mulkinsu, kuma da ya suka magance wa'annan abubuwan. Zai taimaka maka ran da ka shiga cikin inuwar siyasa ko rigar siyasa jin dafi. Saboda menene? Kafin matsayin ka yi ƙoƙari ka shirya kanka ta yadda da zamto ka dace da abin da ake buƙata. Misali na uku, kamar da ne alƙawarinsa, shi ne misali da fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda muka sani, shi ne annabin da ya kasance Allah ya turo shi zuwa ga mutane baki ɗaya, wanda wannan yana nuna maka cewa yana da aiki daɗi ko ƙari ko ninkin baninkin abin da ya kasance sauran annabawan da suke wato kafinsa sun yi. Shi yasa Allah ya umarce shi da ya haƙuri. Ba don komai ba Allah yake ta umarta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba don komai ba saboda za a cutar da shi sama da yadda aka cutar da waɗanda suke kafinsa. Ina fatan mun gane. To Annabi alaihi salatu wassalam a lokacin da ya kasance an ba shi annabta, kuma wannan annabta da aka ba shi ya san ƙalubale ne wanda yake ba ɗan kaɗan ba. So saboda haka cikin neman bayanai da Annabi sallallahu alaihi yake akan menene yadda zai yi domin ya shawo kan al'amarin da ya samu kansa, sabon al'amari da ya samu kansa. To matarsa mutu ne kirki, Nana Khadija, Allah ya ba mu irin su ko, ina fatan mun gane. Ma'ana Allah ya ba mu ƙasa da su ko, tunda babu irin su Nana Khadija yanzu ko, amma dai kamar masu Nana Khadija din duk Allah ya ba mu, ina fatan mun gane. Nana Khadija da mijinta yake cikin matsala, sai ya zamto matsalan mijinta ita ma menene? Yawwa, wani na ga cikin yadda ake gane mace ta gari, mu ina fatan mun gane, muna da idanu sosai a wannan ɓangaren. Saboda haka idan matarka tana nuna maka cewa matsalarka matsalarka ce, ita kuma matsalarta matsalarka ce, to ba Allah har yanzu ka auri ba, ina fatan mun gane. Kana nan kamar wani, ina fatan mun gane. To Nana Khadija, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wajen nemo wa mijinta magani akwai ɗan uwanta wanda kuma yana da ilimin littattafan da suke kafin Alƙur'ani, shine dai wannan da kuka sani, ya Waraqatu bin Naufal. Da aka tashi aka je wajen Waraqatu bin Naufal, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam daki ɗakin abin da ya faru. Na san duk kusan isa, ba sai mun mai komai ba. Da ya gama jin cewa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ji, sai ya fahimci cewa yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sami new mission in life. Da sunansa Muhammad bin Abdullah, Muhammad ɗanwa, yanzu kuma sunansa Muhammadun Rasulullah. Ina fata mun gane. Akwai bambanci ko babu? To kaga tunda an samu bambanci, to sai an samu bambanci tsakanin Muhammad bin Abdullah na da da kuma Muhammad Rasulullah na me na yanzu. Ina fatan mun gane. To wajen yadda za a ba Annabi sallallahu alaihi wasallama wato hanyoyi da dabaru da kaza da kaza yadda zai bi wajen ya yi nasara a cikin da'awarsa, sai aka ga masa cewa to da farko wannan abin da kake gani ba matsala ba ne ba, balma shine irin mala'ikan da aka turo Annabi Musa. Sai ya ce amma shine ga wajen gajen karatun, sai ya ce innaka satubtala, innaka Satubtala, haƙiƙa za a jarrabe ka. Saboda me? Babu wani mutum da ya zo kafin ka da irin abin da ka zo da shi illa uziya, face sai da aka me? Aka cutar da shi. Yanzu mai Waraqatu bin Nawfal yake so ya sanya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin tunaninsa da zuciyarsa shine so yake Annabi sallallahu alaihi wasallama idan da haƙurinsa 100 ne, to yanzu ya zama nawa? Ya zama 1000. Idan da juriyarsa 1000 ce, yayin ta zama nawa? 100,000. Idan da kawaicinsa 100,000 ne, yanzu ya zama nawa? Ya zama 1,000,000. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fa shirya kansa fa akwai ƙalubale. Ya sani cewa wannan abin da ya same shi, da yana tafiya yana yi mutane sallama, yana cewa assalamu alaikum ana amsawa, yanzu in yayi sallama ma ba za a mai ba, ba za a amsa ba. Da za su kira shi da amin, amintacce, yanzu in bai wasa ba sai dai su kira shi da mahaukaci ko mawaƙi. Kuma wanne ne ba su faɗa ba? Sun faɗa. Da in yayi magana za su ce yayi gaskiya, yanzu kuma in yayi magana sai su ce in hadha illa asatirul awwalin, cewa wannan abin da kake faɗa labaran mutanen baya ne kawai, yanzu kana ba mu tatsuniya ne. Ma'ana kenan menene? Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yayi haƙuri, sai yayi kawaici. To wannan misalai guda uku da na ba mu, babban abin da za mu fahimta a ƙarshen su shine kai yanzu me kake so ka zama? Nan da shekara 5 a ina kake so ka ganka? Nan da shekara 10 a ina kake so ka ganka? Nan da shekara 20 a ina kake so ka ganka? Guri kaza ne nake so na ganin da shekara 5, nan da shekara 10, nan da shekara 20. To menene labarin mutanen da suka je gurin bibi? Ta yaya ake zuwa a je gurin bibi? Wane ɗabi'u ne da halayya masu zuwa gurin suke da shi? Sai kayi haka. Ina fatan mun gane, domin rayuwa a lissafa take. Ina fatan mun gane. Wannan ma shine sabon series ɗinmu, lissafin da ke cikin rayuwa. Ina fatan mun gane. Saboda haka rayuwa a lissafa take. Kai ne kake ɗaukar komai a wargatsi, amma a gurin Allah komai a shirye yake. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi kitabin mubin. Haka ne Allah ya ce komai mun ƙididdige shi. Ai al-ihsa lissafi kenan da ƙididdiga, ma'ana komai a lissafe yake, a tsare yake, a jere yake. Kai ne kake ɗaukar cewa wai rayuwa ci barkatai ne. Rayuwa ba ci barkatai ba ne ba. Shi yasa an kai ci barkatai ai za ka ci barkatai ɗin. Saboda haka rayuwa a lissafe take. In kai kaza kaza zai same ka, in kai kaza kaza zai same ka. To rashin fahimtar wannan abun sai ya sa mutane kaga kullum mutum yana ta rawul kamar ƙwallon ƙafa, yana rawul guri guda, shekara 5 yana guri guda, shekara 10 yana guri guda, shekara 20 yana guri guda. Wa'inda su ba haka suka yi ba, nan da shekara 5 sun wuce shi nesa ba kusa ba. Saboda haka kowa ya kalli kansa, balil insanu ala nafsihi basira. Kowa ya kalli kansa ya ga ina ne matsalarsa kuma ina ne zai gyara domin ya je inda yake so ya je. Sai mu je nukuda ta ƙarshe, wanda daman na ce muku ita ce rufewa, shine shawarori ne guda 10. Wannan selected ne gaskiya, ina fatan mun gane. Wato shawarori ne wanda ni personally wato suna na a cikin kundi na, lokaci bayan lokaci ina dan dubawa domin na yau kaina ne yawa na yau kaina caji. Ka gane ai, kai ka san yanzu wannan cajin da nake maka, in ban da cajin ai ni ma sai a shut down. Ina fatan mun gane. Don mataccen batiri baya iya caja me? Mataccen batiri dole sai full charge, tun da shine zai iya caja wani batiri. So Allah ya sa da mu full charge. A shawara ta farko ita ce na ce wato adif ila nafsika a amar al-akharin, wai ka ƙara wa kanka shekarun wasu. Yanzu kana ɗan shekara 20, amma za ka dinga yin acting kamar ɗan shekara 60. Ba wai ka tsufa ba ka yi wannan, ku gane. Kawai wani ya ce a'udhu billahi, ina fatan mun gane, malam ina za ka kai ni? Abin da nake nufi ba wai ka tsufa ba, ba wai ka dawo acting na tsofaffi ba. Abin da ake nufi nunar tunani da hankalin ɗan shekara 60 ya zamto ga ka kana ɗan shekara 22 ko kana ɗan shekara 30, kai ma da hankalinka da nasa sun nuna iri ɗaya. Bal ma in yayi wasa sai ya zo yana gurinka yana neman shawara. Ina fatan mun gane. Ba haka ake zo mana ba? Ina fatan mun gane. Sai malam mata ta ce na'am ina ji. Ai ko an gane ko? Da ka ci kunu, ina fatan mun gane, ka yi sharhi, ka yi fiqihu, ka ja kunni, ina fatan mun gane. Ka ce in dai irin wannan matsalar ce ka ƙara zo mini, ka warware ta da kanka. An gane. To wannan yana daga cikin abin da za ku koya. To yadda mutum yake ƙara kansa shekarun wasu, Ma'ana tunaninsa ya nuna kamar wanda ya daɗe, ta yadda lissafin rayuwarsa da izinin Allah komai da dinga tafiya daidai. Hanya guda biyu na sani a yanzu, ban sani ba ko a nan gaba zan gano hanya ta uku. Hanya ta farko ita ce alƙira'a. Wannan mun sha bayani a kai, bal ma muna da lacca da za mu a nan gaba insha Allah, falsafar da ke cikin karatu insha Allah, inda za mu yi ɗaiɗai da mas'alar karatu, dabaru, hanyoyi da kuma yadda ake decoding na karatu domin ya shiga cikin tunaninka cikin sauƙi. Allah ya taimake mu. To a mas'ala ta karance-karance, kamar yadda kuka sani, waɗanda suke rubuta littattafai haziƙan mutane ne. Ko daƙiƙi yana rubutu? Daƙiƙi baya rubutu. Shi yasa in daƙiƙi ya fara masters ko PhD, me yake yi? Sai ya dawo daga baya. Ina fatan mun gane. An kuma ba yana da wasu hannayen ɓoye ba, to shi ne bayani. Amma dai zaka ga cewa mutum da ya haƙura zai ya ajiye, saboda rubutu duk wanda yake rubutu ya san ba aiki ne na wasa ba. To kasancewar waɗanda suke rubutu mutane ne masu hangen nesa, smart people, azkan nas. To su kuma wannan smart people ɗin suna rubuta abin da suka sani ne fa tsawon shekaru. Da wani malamin ya yi littafi shekara 30 yana tara madda ɗin littafi, wani ya yi shekara 40 yana rubuta littafi, wani ya yi shekara 16 yana rubuta littafi, wani sama da haka. Duk mun ba da misalai a baya. To kai kuma wannan littafin da aka yi shekara 30 ana rubuta shi, da wahala kai wata 1 ko wata 5, danganta da yawan rubutun littafin, ba tare da ka karance shi ba. Yanzu me wannan yake nufi? Shekara 30 ɗinsa da yana tara wannan experience ɗin, kai kuma ka zuƙe shi cikin kwana nawa? Kwana 30. Yanzu shekarunsa ka ƙara wa mai kenan? Kuna gane hikimar? Sai shi ma wannan aka ce ga shi ya wallafa littafi tsawon shekara 2, wannan tsawon shekara 5. To hararo irin wani littafan a cikin ka karanta littattafai 100, littattafai 1000. Kowane marubuci ya ɓata sama da shekara yana rubuta experience ɗinsa na rayuwa, kai kuma ka zo ka karance wa'innan cikin kwanaki. Gaya mini yadda ba za ka zama dattijan mai tunani ba. Ina fatan mun gane. Gaya mini yadda za ka zama mai dattako ba. To saboda haka sai a ganka ga ka yaro amma ɗabi'unka na manyan mutane ne. Ga ka yaro amma kana da hankali mai kaifi, kana da nazari mai kaifi. Sirrin yana ina? Yana cikin karance-karance. Shi yasa aka gaya muku Allah ma fara da wahayin sai ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Dan a nuna maka mu al'umma ce ta karatu. Na biyu da na sani hanyar da mutum yake ƙara kansa shekaru shine wato mu'amalar waɗanda suka fi shi shekaru. Ina fatan mun gane. Nan na ce waɗanda suka fi ka shekaru ba ina nufin wai duk wanda ya fi ka shekaru ba. A ina nufin waɗanda suke da ɗoriya a kanka akan wata falala. Malamai ne su, sarakuna ne su, yayyanka ne, waɗanda ka san sun cimma wani abu na rayuwa na nasara a rayuwarsu, ko da ɗan ƙarami ne. To su waɗannan working libraries ne, wato library ne mai tafiya da me, da ƙafafuwansa. Saboda haka zai gaya maka wani abu, domin ba komai ake samu a littafi ba. Ina fatan mun gane, ba komai ake samu a littafi ba. Wani abun yana baka, a baka za a gaya maka. Sannan wani ya kutsa cikin rayuwa da gumurzun da wanda ka karanta littafi makamancinsa akan wannan gumurzun, shi bai wannan gumurzun ba. Amma mai dalili? Shi wancan bai da baiwar yin rubutu, shi yasa bai rubuta kissarsa ba. Yanzu duk irin mutanen da muke baku labari, wane ne wane ne cikin turawan nan da larabawan nan, ai a nan ƙasar Hausa, a nan jihar Kano, ai akwai wanda suka fi su. Amma mai dalili? Saboda mu ba ma rubutu, ba ma rubuta tarihin waɗanda suke jarumanmu. Ina fatan mun gane. Sai fargar jaji. Ina fatan an gane. Yanzu in aka ce maka kamar malami Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, yanzu da wahala ka samu wani littafai kamar guda 20 ko 30 wanda za ga standard littafi akan rayuwar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. An yi wa rayuwarsa filla filla, sala sala, domin waɗanda suke yan baya su gani, su ji, su ga yadda ya rayuwarsa. Da wahala ka ga irin wannan aiki. To sai ka tarar ga wasu malamai a ƙasashen Larabawa wanda da'awarsu da ƙarfin da'awarsu da tasirin da'awarsu bai wuce 1 bisa 10 abin da Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ba, amma saboda su suna da alƙalami sai ga su ake karantarwa a majalisai. Kuna gane wannan abin kuwa? To wannan yana daga cikin matsalar da muke fama da ita, kuma mu kanmu sai mun yi da gaske za mu magance. Ka ɗauki malami kamar Malam Ja'afar. Yanzu Malam Ja'afar, Allah ya masa rahama, idan ka ɗauki rayuwarsa tun lokacin da yake makaranta allo har zuwa lokacin da Allah ya masa shahada, a tsammaninka in rubutu za a yi mufassal a kan rayuwarsa, da'awarsa, ƙalubale, nasarori, hanyoyin da ya samu karatu, ya aka ya fara da'awa, su waye 'yan adawarsa, su waye masu taimakonsa, hanyar da ya financing ɗin da'awarsa ko aka yi financing ɗinsa, duk ire-iren wa'annan abubuwan, idan littafi za a yi guda a ya zai fito? Amma ina wannan littafin? To Malam Jafar ba malamin ba ne ba? To wannan shine yadda mu muke batar da ilimi a cikinmu, yadda muke batar da shi kenan.
Saboda haka sai ga kana ta jula jula guri guda, kafin ka ankara ka zama madakila. Ina fatan mun gane, ka zama madakila. Ga malaman garinku wanda su suka san me yake faruwa a ƙasa, su suka san me ake yi a ciki, su suka san shugabannin da suke na ƙasar. Wai ka je ka ɗauko fatawar malami da yake Saudiya kuma za ka hukunta 'yan ƙasar Najeriya. Yanzu an yi adalci? Har ba kai adalci ba. Su a can me suka rasa? Shugabannin su ai ba zalimai ba ne irin ka. Akwai kaza, akwai kaza, maudu'i ne muhimmi. Amma sai ga wani ɗan tsugulutu wai ya taso, wai shi bayani yake, ai mufti wani ya ce kaza, ba a zagi, ba a menene, ba a suka, ba a yin wa'azi, ba a nasiha akan mimbari. Ina fatan mun gane. Wannan matsala ce babba. Ina fatan mun gane. Wanda babban abin da ya haddasa ta shi da rashin fahimtar irin wannan abin. Don haka ka yi mu'amala da mutanen da ka sani a fagen da kake so ka zama suna gaba da kai, zauna da su, ka yi musu ziyara. Ko ni ina wannan, ba sai na kama suna ba, ina zuwa mu kai wa malam wani ziyara, mu zauna mu ɗan yi zungure zunguren mu na tambayoyi. Ina fatan mun gane, ta yadda za a ɗan zunguro mana wasu mi amsoshi cikin bayanansa, sai ga ka samu wani abu da matsala irin wannan ta zo maka, ka san me yadda za ka warware ta. Abu na biyu ciki shawarar shine nim ko nam da ana iya faɗa, nam safran, wato wai ka kwanta empty, shine sleep empty kenan. Wato ka kwanta baka, ma'ana ba wai cikin ka ba komai ba. Ina fatan mun gane. Wai abin da ake nufi shine ideas da suke zuwa maka a tunani, to ka daina kwanciya da su, saboda kwanciya da su shine mafi makabartar da ake binne su. Ina fatan mun gane. Ita ce makabartar da in ka kwanta to sun binne kenan. Ina fatan mun gane. An tambaye al-Imam al-Bukhari, yana ba da labari yake cewa a dare ɗaya yakan tashi sama da so 20. Ka ji kalmar sama da so 20. In ya tashi kawai wata fa'ida ce za ta zo masa, sai ya ɗauki biro, sai me, sai ya rubuta ta, sai ya ci gaba da bacci. Yana tashi daga, yana jin wata fa'ida ta zo, sai ya ƙara tashi, sai ya rubuta. Baya cewa sai gobe, saboda idan goben ta yi, waye ba wa ajiya idea? Ballantana ya je ya me, ya je ya tambaye shi idea din ta me, ta tafi kenan. Ina fatan mun gane. To wani na ga cikin dalilin da ya sa wannan lokacin da nake kafin na kammala rubuta wani littafi na wannan tunamin shi mana, ina fatan mun gane, wani littafi ne na quotations, wanda suke ganin quotations ina a status suna ganin irin wannan maganin da ke rubuta yawa, kalmomi 1001 game da addini da rayuwa. So wani lokacin nakan tashi sama da so 50, magana ce kawai ta zo sai in miƙe, sai ta zo sai in miƙe. Me dalili? Saboda in ba rubuta ta ne ba, ba za ta bi ba, ba za ta zauna ba. Sai ga a lokaci a dare ɗaya sai ga Allah ya taimake na rubuta shafi 10, shafi 20, makamancin haka, ƙasa da haka. Ba na bari sai ta kwana. Nim sifran. Dan ba haka ba, kana tashi daga bacci, idan mai iyali ne kai irin wannan, to sai ga da wancan zaka tashi zance, ana yi maka zancen wannan kuma wannan ɗin kame ka manta shi. To don haka a mazaninka na ɗalibin ilimi ko wani business ne kake da shi, duk wani idea da ya zo maka akan wannan kasuwanci, rubuta, samu littafi da zaka dinga ajiye bayananka. Wannan zai taimaka maka wajen tsara rayuwa. Sai kuma abu na uku daga cikin shawarar da zan faɗa muku a nan shine at-taghayyur fil juzur lal furu. Idan kana so ka canza, zaka canza a tushen ka ne, ba me ba, ba a reshe ba. Yanzu misali, idan aka ce wata bishiya ce, ita sunan bishiyar ta mangwaro, yanzu kuma wai sai ake so ita wannan bishiyar mangwaron ta dinga ba da wato kankana. Kuna gane lissafin? Ko a ce ta dinga ba da goba, ko ta dinga ba da wani abu wanda irin ta ba shine abin da zai ba da. Ta yaya za ta yi haka? Ma'ana kawai abin da ake nufi shine in kana son iri wannan abarba, shuka bishiyar mi. In kana son bishiyar kankana, shuka bishiyar mi. Amma kar ka je a baka wani magani ko wani tsimi, a ce kana da bishiyar gwanda a gidanka, ka ce eh, yanzu me kake so ka sha? Ka ce kankana. A ce to je ka barbaɗa mata. Ina fatan mun gane. Wallahi wasu haka ake musu a rayuwa. Shi ne fa matsalar kansa, ba wani ba fa. Kawai dan zazzane shi za a yi da dan zuzzungurutinsa da a gaggawa masa magana ransa ya ɓace daidai. Ina fatan mun gane. Sai a sa shi wasu jike-jike, ina fatan mun gane, da wasu hayaƙi-hayaƙi, waye lulluɓe hayaƙi da safe hayaƙi, kuma shi ne hayaƙin kansa. Ina fatan mun gane. Kawai malam in zaka canza ka canza. Ina fatan mun gane. Wannan ita ce bayani ta gaskiya. Amma wannan kewaye-kewayen da za a yi baka, wai ga wata addu'a mai sauƙi ta haddace Ƙur'ani, ko addu'a mai sauƙi ta cin jarrabawa, wannan wallahi kewaye-kewaye ne. Ban ce muku addu'a ba ta wannan ba, dan ka a ce malam ya wannan. Ina fatan mun gane. Wannan wani abu ne daban kuma muna bayanin sa a mahallinsa. Abin da nake nufi a nan shine Idan ka san matsalar ka kaza ce, to je ka ka canza matsalar, shikenan kawai. Amma tsayawa kana dabaru dabaru, wannan babu inda zai kai ka. Tamkar mutum ne da aka ce ga kwanan gidansa yana zuba da ruwa, yanzu me zai yi kenan kawai? Kawai sai ya fita neman yan magani. Wallahi jiya na jiƙe da ruwa a ɗakina. A ce jiƙewa kai da ruwa a ɗakin ka, to inga yin wannan, je kai hayaƙi, zai sa ruwan ya daina zuba? Amma me zai kawai tsani zai sa ya toshe matsalar ta me? To wannan shine abin da muke nufi. Sannan abu na huɗu shine in lam yakul laka hadafun sata'ishu fi ahdafil akharin. Wato idan baka da manufa a rayuwa, to wasu za su yi amfani da kai akan manufarsu. Wannan dama ai jawabi ne bayyananne, ina fatan mun gane. Kaga ba sai ni maka magana akan matasan mu yan jagaliya ba, ina makomarsu take, matasan mu yan banga da yan kaza kaza ɗin nan. Kaga da yake su dama batun manufa babu ita, saboda haka sai wasu suke amfani da su suke cimma me tasu manufar. To in baka sani ba, wannan shine capitalism, wannan haka ake wa rayuwarka. Saboda haka ko dai ka zauna ka ga menene kake so ka samu manufar da za ka rayu a kan don cin mata, ko kuma idan baka yi wasa ba rayuwarka ta ƙare wajen cimma manufar da ba taka ba. Kuma da yawa haka mutane lokutan su yake ƙarewa a rayuwa. Ina fatan mun gane. Na faɗa nakan ba da misali, nake cewa yanzu aka ce ga ban sa ka kai ha'inci ba, misali nake, ina fatan mun gane. Idan aka ce yau ga ka kana tare da mai gidanka a shago, kana yin koyon kasuwanci ko sana'a, to batun sa rai da zaton wai akwai ranar da zai yanta ka kar ka saka ta, wannan kansa ce. A rubuce kukai? Kotun ina aka je aka yi rubuta cewa bayan shekara 10 ko bayan shekara 20 ko bayan shekara 5 ko bayan shekara 7 zai ɗauki kaza zai baka ka ja jari ka buɗe naka? A ina aka wannan rubutun? A ina, wace kotu? Wannan ba sa rai ba ne ba? To shi kuma sa rai ba a yi rayuwa akan sa rai, ana yin rayuwa ne a haƙiƙa. Ina fatan mun gane. Tun a wannan lokacin da kake yaron shago, a wannan lokacin zaka fara yin tunani ta ya za ka yi nan da shekara 5 ya zamto ka sami yanci a harkar da kake. Saboda haka ka mai da hankalinka da ƙwaƙwalwarka sosai, ka fahimci wani kasuwanci ake yi, me sirrin wannan kasuwancin. Ina fatan mun gane. In kana yan robobi, ka san sirrin me robobi, yaya suke, suwa ne siddabarin harkar, ka sanya take. Kuna gane me nake nufi? Sannan abin da ake baka na kuɗin kashewa na gurin kuɗin sallama, ba zuwa za ka yi kada cin waina da kwai da indomi ba. Ina fatan mun gane. Da karewa gurin Halima. Ina fatan mun gane. Ba haka za ka yi ba. A'a, samu za ka yi ka ci, ka ware wa Halima, sannan ka ware wa future. Ina fatan mun gane. Ka ware wa nan gaba kenan. Saboda haka lokacin da shekara 5, shekara 7, kai gyaran murya ka ji shiru. Ina fatan mun gane. Kai kuma ga auren ka ya to, ba za ka yi aure ba? Za ka ko shi zai maka ne? Ga auren ka ya to, ga bukatunka suna karuwa, saboda shekaru suna karuwa, bukatu suna karuwa. So ran da ka ga cewa abin nan fa ba sallama ka za a yi ba, ba faɗa ba zagi, sai ka zo gurin mai gidanka ka yi bayani cewa kaza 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 kaza. Za ka iya yi masa 'yan dabaru, saboda kar ka ce masa kana da kaza ya ɗauka sata kake, kai kuma wahalar ka ce. Sai ka ce da kakanka da ɗaya kakar taka, ma'ana kakarka ta ƙoƙari da kakarka ta hazaƙa, ina fata mai gane, sun haɗu sun baka kaza cewa za su wannan. So saboda haka shi yasa kake so da Allah a matsayinsa na mai gidanka, da Allah ya shige maka gaba cewa a kasuwa a ina za a samo maka ka fara harka. Kaga ai, kaga yanzu ma'ana kana nuna masa kai ba nauyi ne mai a kansa ba. A yanzu ma ka yarda cewa ka koyi wani abu a gurinsa, so kake jagorance ka ya za a yi a samu maka da guri. Ka samu lokaci ma ka kawo shi da babarka, ta yi masa godiya. Ina fatan magani cewa an ma kaza, an ma kaza. To sai ga inda zuciyarsa lafiya kalau ne, sai ya ce to ba matsala, ba ni nan da shekara mai zuwa bara mi balance, bara ƙarshen shekara. Da ƙarshen shekara ta yi, sai ga an je an buɗe maka shago. Idan Allah ya taimake ka, sai ya ɗauko wani abin ma me ya baka, dan Allah ne ya fi maka alkhairi. Wannan shawarar da na ba da ko wancan zaton da wancan saran, ka je ka tarar yadda suke, ba sai na ba da misali ba. Sai ga mutum shekara kaza shekara kaza yana nan a yaran kasuwa, yana nan a kantin kwari, yana nan a wannan abin da yake haka yake. Ga ayan mai gidan nan sun taso yanzu su ne masu gidansa. Akwai su ko babu? A'a. To shi kenan, ga aya nan ma ya wannan. So yau wato sai dai ka gudu. So don haka ya kamata matasa mu fahimci wannan karatun. Kaga yanzu wannan abin da na faɗa, ai ba ha'inci ne ce kai ba. A'a, batu ne ka yi lissafi na rayuwarka, ka kalli menene a gaba.
Saboda in ba haka ba sai ka ƙare a yaro. Kuma a lokacin da nauyi zai hau kanka, ga iyaye, ga matarka, ga 'ya'yanka, ga kuɗin makaranta, ga jami'o'i ba standard ba, ina fatan mun gane, ga an sun gama karatun ba aiki, kaga yunwa cikin su sa gaya musu, ina fatan mun gane. Wannan ita ce abin da yake faruwa. Sai abu na huɗu, na biyar kenan ko, cikin shawarar da nake ba da shine qimatul mar'i ma yuhsinu, darajar mutum abin da ya iya. Wannan ai simple abu ne, kowa zai iya gane wannan abu. Wato darajar ka shine abin da ka iya. Ba na so in tona asiri, ina fatan mun gane, amma da abin da nake so in nuna a nan shine idan aka ce ga profession ɗinka, to shi profession ɗin shine darajar taka kenan. Kuna ganewa? Misali yanzu aka ce misali kai mai karantarwa ne, to darajar karantarwa ita ce me kenan? Ita ce darajar ka kenan. Kuna gane bayani? Yawwa, idan aka ce kai kaza ne, profession ɗinka kaza ne, to shi wannan abin da ka iya ɗin ka ƙware a kan nasa, wannan abin a gurin al'umma in har yana daraja, to wannan darajar abin ita ce darajar ka. Idan aka ce kai mai kwasan wannan ne, ina fatan mun gane, to shi darajar wannan ɗin a gurin masu wannan ɗin, to wannan shi ne darajar ka, ina fatan mun gane. Shi yasa za su yi maka mu'amala ta wulakanci. Wane ne ya taba ganin mai kwasan wannan ya ce tsaya mu yi wannan, ko ya girge shi, ko ya ce tsaya mu selfie? Ina fatan mun gane. Kowa in ya gan shi toshe hanci yake yi, ya yi ta guri, saboda mai profession ɗinsa kenan. Su kuma mutane a gurin su daraja wannan abin kenan, don haka kai ma daraja ka kenan. So idan kana so ka ba wa rayuwarka daraja, to sai ka kalla a wani society kake ko a wani community kake. In kana cikin community na musulmi, a standard ɗin musulmi menene da menene kaza daraja, to in kana so ka samu daraja, bi wannan hanyar. A wancan community ɗin me wannan abin shine sai ka samu wannan daraja. Da Allah kun gane wannan karatun? Saboda haka kowa ya kalli wace darajar yake so ya samu a rayuwa, sai ya je ya kalli wannan profession ɗin ya goge a kansa, sai ya samu wannan darajar. Ina fatan mun gane. Yanzu kaga in kai malami ne, sai ga manyan mutane suna durƙusa suna gaishe ka, sun haife ka, sun yi jika da kai, amma wa ake gaisarwa yanzu? Malanta ake gaisarwa ko jikinka? Malanta ake gaisarwa ba jikinka ba. Saboda haka suna wucewa da waɗanda suke tsofaffi sun girme su, amma ko kallo ba su ishe su ba. Ba haka ba ne ba? Amma wannan abin da kake a kansa, to darajarsa a idon mutane, to kai ma ita ce wannan darajarka. Da haka matasa, ku ba kanku daraja. Zaman banza ba naku ba ne, ba wani mutunci cikin zaman banza, ba wata daraja. Ina fatan mun gane. Zama ba sana'a ba daraja ba ne, shaye-shaye ba daraja ba ne, shan wiwi, ina fatan mun gane, ba daraja ba ne ba. Duk wayannan ɗabi'u da rawa a TikTok, ina fatan mun gane, duk idan ka hau su kana yi, to a yadda mutane suke kallon wannan abin a banza, haka kai ma za a ganka me a banza. Shi yasa za ga duk yadda ɗan fim yayi suna, za ga cewa al'umma suna ganin sa me a banza, sai dai wurin al'umma da take kuma take da wani mahanga ba wannan ba. Saboda menene? Wannan abu ne wanda an riga an san illolinsa, gashi nan a bayyane. Da Allah kuna gane ni? Sai mu je abu na shida, shine ij'al nafsaka inda man yuqaddiruka. Wato wai ka ajiye kanka a gurin wanda ya san me ya ne san darajarka. Wani uba ne ya kirawo ɗansa zai rasu, sai ya ce ka yi haƙuri ya kai ɗana, ina fatan mun gane, ban ban maka komai a duniya ba, amma ga wannan agogon. Shi wannan agogon shekararsa 300 a baya, kakan kakan ya bashi silsila, ya ce shi ne ya ban mini, da haka ni ma yanzu abin da zan ban ma kenan. Sai ɗa ya kalli uban ya ce haba baba, agogon ma ba sabo ba, matacce tsoho na shekara 300, me za a yi da shi? Sai ya ce to bari an baka darasi. Ya ce to me darasin? Sai ya ce na farko, yanzu kana tashi bayan na mutu, ka ɗauki wannan agogon ka je kasuwar agogo ta zamani ka tambaya nawa ne farashinsa. Na biyu, sai ka ɗauki wannan agogon kar ka siyan musu, sai ka je gurin masu gyaran agogo sai ka tambaye su nawa za su siya. Na uku, ya ce sai ka je gidan tarihi na wannan ƙasa sai ka ce musu ga agogo ka kawo, nawa za su siya. Ina fatan mun gane. Kuna gane karatun? Ko ba sai na yi fassara ba, kowa ya zo. Saboda haka yana tashi ya ɗauki agogo sai je shago na zamani da ake sai da agogo, sai ya kawo musu agogo rabi da tsatsa, ya ce nawa za a siya? Aka ce kai lafiya ka kalau, ga security security, ma'ana ga wani ya zo zai kawo mi, zai kawo hayaniya. Saboda haka ko farashi ma ba a yi ba, aka yi waje da shi. La mahala lahu min al-i'rab, ina fatan mun gane, ba ma i'rabin da za a yi masa. Sai ya tashi ya je gurin mai gyaran agogo. Mai gyaran agogo ya duba agogo, ya duba agogo, ya ga zai iya dan ciccirar wasu abubuwa, ya iya tasan wasu agogon in an kawo masa me gyara a nan gaba. Sai ya ce masa $1. Ina fatan mun gane. Kaga wannan ya ma dan siya da daraja kenan. Yana zuwa Gidan tarihi ya ce ga agogon na kawo shekararsa 300, nawa za a siya? Aka duba agogo aka tabbatar cewa wannan, kasan akwai abin da ake lissafi da shi na wani technology, ba san sunansa ba, wanda ake gane daɗewar abu. Aka yi lissafi aka gano eh, wannan abin ya kai shekara 300. Sai aka ce masa, to yanzu dai dan Allah ka yi haƙuri, za mu siye shi $500. Dala nawa? Sai mutumin ka ya ce a'a, ya fi haka, ba zan siyar ba. Ina fata ba zan siyar ba. Aka dawo dala 200, 700, 600, 800, kai 900, sai da aka cike 1,000. Ya ce nan ma ba zai siyar ba. Sai ya ɗauko abin da nasa irin mai zuciya, sai aka riko shi aka ce dan Allah ko dan ƙasa, ina fata mun gane, ya ajiye musu shi. Sai ce to a kawo dala 1,000. Sai gashi ya ci ko aljihunsa da dala 1,000 ya kawo. Sai da haka sai ya gane ashe darasin da mahaifinsa yake so nuna masa shine idan ka zauna a society ko community da ba a san darajar ka ba, sai ka rayu a banza. Kuna gane karatu? Sai bai waƙa ta ƙare, ina fatan mun gane. Sai gashi da a ce a guri kaza ka rayu, kai ne za a dinga haska a talabijin ana take ma baya, amma a gurin kai za su dinga gulma ga wani can wanda bai san me yake yi ba. Ina fatan mun gane. Saboda ka sa kanka a mahallin da me ba a san darajar ka ba. Shi yasa za ku ga ai hatta malamai ai za ga suna yin hijira. Ina fatan mun gane. Wannan malamin an haife shi a kaza amma ya rayu a gari kaza. Wannan malamin an haife shi a gari kaza ya rayu a gari kaza. Wannan malamin ya rayu a gari kaza, an ya rayu a gari kaza. Me dalili? Saboda zai iya tasowa ya ga community din da yake ciki bai shirya ya karɓi wannan baiwar da da'awar da zai yi ba, sai ya tashi sai ya je inda aka san darajar abin. Kuna gane ni? Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ƙara masa rahama, ba dan Sokoto ba ne ba, amma ina yi da'awa? A Kaduna. Ina fatan mun gane. Sheikh Ja'far Mahmud Adam dan ina ne? Amma ina yi da'awa? A'a, to kuna gane lissafin yanzu? To saboda haka kai ma haka ne, wannan zahiri ne, ba wai sai an yi nisa an ce ma Ibn Taymiyyah ba. A'a, in ka tashi ka ga inda ka zani to sai ka gyara. Lokaci kai na tsaya fa na shida ne. To bari an ba da misalin nan, mai yiwa an mun zo sabon wancan lissafin da ke rayuwa sai mu karasa shawarar. Labarin da zan baku game da wannan ciki yan mintunan da ake min ishara sun kusa saura minti 10. To alhamdulillah, minti 10 ya ishe ni, ina fata mun gani. Wai gini akan wannan shawarar cewa ka ajiye kanka a mahallin da aka san me darajar ka, in ba haka ba baiwa ka za ta mutu, duniya ma ba ta san ka rayu ba ko ka zo. Shine kissa ce da ta faru a gaske, ina fatan mun gane. Alfiqi, Dr. Ibrahim Alfiqi ya kawo ta a cikin littafinsa. Wai wata tsohuwa ce ta rayu a wani ƙauye, ita manomiya ce. Ita babban abin da take so a duniya shine duniya art, ita ce mata zane-zane, ta ɗauko wannan fenti ta zana kaza, ta zana kaza, wannan abin ne ya mata, kuma shi take yi, kuma a ƙauye, kuma manomiya. Tsakanin da Allah ta samu location. Kaga nan gwara a ce ma gatari take yi, ina fatan mun gane. Gwara a ce gatari take yi, tana yin ƙira yau sai ya fi saurin ne yawwa. Amma sana'a ta ina za a ci a cikin birni, cikin yan boko, ina fatan mun gane, inda za su gani su ce wow, ina fatan mun gane. A nan ne batun zai yi. Saboda haka tsawon shekara 30 baiwa Allah tana cikin ƙauye tana ta zane-zane, amma duk alunan da ta yi saboda tana son abin, fashion ɗinta ne, abin da take so ta yi kenan a rayuwa, tana ta ajiye su. Sai wata rana farar ƙaddara ta kawo mata ne ziyara. Sai wani producer na fim sun je shooting na fim, daman ka san yan fim akwai yawo, ina fatan mun gane. Ya sun je ƙauyen sun yi wani shooting ɗin fim, saboda haka sai motarsa ta lalace a ƙauyen. Saboda haka sai yake tambaya da Allah ina ne inda zai je ya ɗan ajiye motarsa kafin mai gyara ya zo a yi kaza kaza. To sai zamto gidan tsohuwar shine fi kusa da inda yawa inda abin yake. Ya ajiye mota, yawa ya tsohuwa sallama, ya tsohuwa ta fito ta ce shigo. Shigo wannan da zai yi, tana ba shi ruwa ya karɓa yana sha. Malam kawai sai ya ga wani galari, ina fatan mun gane. Ya ga wasu alluna da aka yi zanen su art, komai ya fita, duk abin ba a cewa komai. Ita tsohuwa a lokacin shekara ta ma 82. Ya ga wannan sai yake tambaye ta, sai yake ce mata, wai wa'innan allunan nawa ne ne? Ta ce nawa ne. Siyowa kika yi? Ta ce a'a. Ta ce ai ni na zana. Ke kika zana? Ta ce eh. Kuma kike a ƙauye?
Saboda shi yana ganin wannan ai kamata a ce tana Washington DC. Ina fatan mun gane, tana rayuwa tsakanin can da can. Ta ce masa ai ita ta zana. Ke kika kin tabbata? Ta ce eh. Sai ya ce wai ki tana yi telefon kenan. Da ta ce masa eh, kawai sai ya ɗauki wa ya sa namba, sai ya kira 'yan Duniya Art. Ina fatan mun gane, cewa ga wasu zanennuka, ya faɗi shakal ɗinsu, cewa kaza kaza aka yi zanen, kaza kaza aka yi zanen. Sai suka ce to shi kenan, bara bayan ɗan lokaci za su kira shi. Bayan lokaci sai suka ce a kawo wannan alluna na zane. Saboda haka hajiya tsohuwa kakata ta yanke mi a to ai dama ita ce kakakanta. Ina fatan mun gane, tun da shekarar ta 82, kaga ta yanke wa kanta saƙa kenan. Saboda haka aka gyara mota, aka sa tsohuwa a mota, aka tafi birni New York. Ina fatan mun gane. Saboda haka aka je aka yi gwanjan alluna. Da aka yi gwanjan alluna, aka ga alluna sun yi, sai ya zamto abin da aka siyi wannan alluna nata ta zana, wanda take kunshe da su a bukkanta ta ƙauye ita manomiya, shine $150,000. $150,000. Ga ta annarke aina a ƙauye tsakanin ciyayin gona. Ina fatan mun gane. Kaga inda Indiya ne ma, inda mutum yake mutuwa ake ƙona shi. Ina fatan mun gane. Idan ta mutu ma cewa za a yi ta hutar da kowa, shi yasa take ta tara alluna, ashe ba a sani ba da shi za a ƙona ta. Ina fatan an gane. Saboda haka dai daga ƙarshe dai sai ya kasance wannan mata babban darasin da ta koya a cikin rayuwarta shine ta rayu ba a mahallin da me ya dace da ita ba. Shi yasa sai ta rayu a matsayin da bai dace da ita ba, ta samu makomar da bata kamace ta ba. Ina fatan mun gane. To da ta canja sai canji ya zo. Ina fatan mun gane. Amma ba irin wancan canjin da ake ciki yanzu ba. Ina fatan mun gane, canji na gaske na hakika. Da haka na san lokaci ya cika, kuma cikin shawarar da na zaɓo guda 10, na faɗi guda nawa ne? Guda shida. Kun ga wannan na nufin akwai guda uku. So kamar yadda na bada bayani na ce wannan lacca ta ɗan uwana matashi a ta zo ƙarshe, ma'ana nan shine series ɗin ƙarshe, sai dai ba wai ita ce ta ƙarshe ba. Akwai sabon series da za mu buɗe shi, sunansa Lissafin da ke cikin Rayuwa. Akwai lacca da na yi a baya wajen shekara nawa ne, Mal Abubakar, wancan kimiyyar da ke cikin rayuwa ta kai wajen uku ko huɗu ko yawa. Akwai lacca da na yi a baya, kimiyyar da ke cikin rayuwa, wanda ya kamata duk a bita a saurare ta, ita ma ire-iren wannan ne. So saboda haka lissafin da ke cikin rayuwa, insha Allahu rabbi, nan da sati 2, mai suna masallaci, insha Allahu rabbi, nan da sati 2 akwai masallacin Sautu Sunna ranar Asabar nan da sati 2 a masallacin Sautu Sunna da ke Salari. In lokacin ya zamu ba da sanarwa da cikakken adireshi. A nan ne in Allah da zamu buɗe sabon lacca mai suna Lissafin da ke cikin Rayuwa. Ita wato ɗan uwana matashi plus ce, ita da ƙari ne. Sai kuma bakan damiyar laccar da muke sa rai za ta iya zama ma irin ta ɗaya ko ta farko a nan inda muke, shine ɗan adam. Ina fatan mun gane, wanda za mu dinga yi su ne a lokaci kusan iri ɗaya daban-daban, insha Allahu rabbi. A ƙarshe ina gode wa Allah ta'ala da ya nuna mana ƙarshen wannan lacca a wannan lokaci, bayan tsawon lokacin da muka ɗauka daban-daban muna ƙoƙarin shirya wannan lacca. Ɗau kwamitin mu na Azzaman ga su da a gaba muna ina kallon su, ina musu godiya ta musamman bisa jajircewar ku da ƙarfafa gwiwar ku da shawarar ku da kuma goyon bayan ku, duk wa'innan abubuwan suke tafiya da yardar Allah cikin nasara. Allah ya saka muku da alkhairi baki ɗaya. Haka nan ma ɗan uwa da muke a tare da shi, wanda duk lokacin da zamu yi wannan aiki yake zuwa yake mana wato covering, wato masu Al-Ahbab TV kenan, Mala Abu Unaisa, shi ma mune masa addu'ar Allah ya saka masa da alkhairi. Haka ne yan kwamitin masallaci da suka yi wato kai kawo wajen ganin wannan lacca ta faru a nan, su ma mune musu addu'ar Allah ya saka musu da alkhairi. A keɓance ina keɓance ɗan uwa Muktar da kai kawunsa da ya da kuma ɗan uwa Muzammil da suke kai kawo domin ganin wannan lacca ta faru a nan. A ƙarshen ƙarshe abin da zan rufe da shi, a matasa, rayuwarmu ce, rayuwarmu ce. Saboda haka in ta yi ruwa rijiya, in ba ta yi ba ɗaya ɓangaren. Ina fatan mun gane. Saboda haka duk abin da zan faɗa da abin da aka faɗa kafin ni da abin da za a faɗa a nan gaba, babu wanda zai maka tilas ya canza ka, sai ka gamsu, sai ka yarda, sannan za ka iya sauyawa. Idan baka sauya ba, To duk wannan maganganun da ake yi su ba su sauya ka ba, saboda ita magana tsura ba ta canza ɗan adam ba, sai aiki ya biyo bayanta. Saboda su maganganu kamar wato mushen jiki ne, aiki a aikace shine ruhin da yake busa wannan jikin ya iya rayuwa. So saboda haka duk abin da muka faɗa, in har baka gyara ba, to ba wani canji da za ka gani. Amma ina sa rai, kamar yadda waɗanda suke bugo waya da waɗanda suke kira mu har daga wajen ƙasar nan da waɗanda suke kira mu a jihohin nan da muke kusa, suke faɗa mana yadda suka ji da yadda rayuwarsu ta canja bayan da suka ɗabbaka wasu daga cikin shawarwarin da aka ambata a nan, wannan yi mana daɗi. Kuma ina faɗa mana ce ko iya wannan muka tsaya mun yi nasara, saboda Allah ya shirye mutum ɗaya ta sanadiyar ka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya fi maka alkhairi a bisa a baka me jajayen raƙuma, domin kai baka san shi mutum nawa zai shirya ba. Sannan rayuwar matashi guda ɗaya tasa ta gyaru, shi ma da nasara ne, domin ba a san shi wani matashin da ina da ina zai gyara ba. Allah kalli in ya gyari shi, to ana sa rai iyalansa da matansa da 'yan unguwarsu ba zai zame musu matsala ba, ba zai zama ɓarawon waya ba, ba zai zama ana faɗan siyasa da shi ba, ba zai zamto iyayensa suna takaici na haihuwarsa da jin ba daɗi ba, matarsa ba ta kukanta da shi ba, 'ya'yansa ba za su rasa tarbiyya ba. To yanzu kaga wanda kai aiki a kansa ya kai wannan matsayi, ai an yi nasara ko? To Allah ya ƙara mana nasara, Allah ya shirye mana da matasa 'yan uwanmu, Allah ya daidaita mana rayuwarmu, ya ba mu aminci a cikin ƙasarmu. Don nan nake cewa duk abin da na faɗa daidai daga Allah ne, abin da na kuskure daga gare ni ne, kasawa ta ne da rashin sani na da jahilci na. Allah ka yafe mini kuskure na, abin da aka yi daidai kuma daga Allah ne. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba abin da za a ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Saƙo ya je yanda ake so. Da haka ta'aliki a wannan lakca kamar ta da liki ne, kamar yadda babban malami yake faɗa. Da haka dai muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala da muka zo ƙarshen wannan muhadara, kuma kamar yadda sanarwa ta gabata sai a tara domin jin mu a gaba kenan. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.